Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan gida ɗaya sun rasu a hatsarin mota akan hanyar su ta zuwa Jigawa. Abdul Gajo shi da ɗan uwansa Liman Gajo a hanyar su ta zuwa Jigawa domin halartar jana'izar kawunsu Alhaji Habibu Gajo 'Yan Leman. Muna roƙon Allah ya ji kansu da rahama, ya kyautata namu ƙarshen. Ya 'yan uwa al'ummar musulmi, ya kamata mu fahimta a koda yaushe mutuwa gare mu aya ce kuma izina ce. Hakika muna ƙoƙarin kawo irin waɗannan wato rashe-rashe ne waɗanda suke zuwa bagatatan, ba don komai ba don su zama aya, su zama izina, kuma su zama abin da zai ke tunatar da mu za mu koma ga Allah a lokacin da muka shirya ko ba mu shirya ba. Yanzu dai kamar yadda kuka samu rahoton nan, wayannan bayan Allah 'yan gida ɗaya guda biyu, wato Abdul Gajo da kuma Liman Gajo, wato sun shirya ne domin zuwa wato ta'aziyya ko kuma ce jana'iza ma kai tsaye na rasuwar kawunsu Alhaji Habibu, wanda aka fi sani da Gajo 'Yan Leman, wanda ya rasu a can jihar Jigawar. A hanyar zuwa, ashe ba fa za su riski wannan jana'izar ba, sai dai su ma su riski nasu, ta yadda aka samu mummunan hatsari wanda ya sanadiyar rasa rayukansu nan take baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Wannan shi yake mana nuni da cewa duniyar nan ta zama yanayi da za ka ke tafiya da guzurinka. Guzurin da ake nufi shine ka kyautata ayyukanka, ka gyara tsakaninka da Allah, tsakaninka da al'umma, tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da malamanka, tsakaninka da kowa da kowa, ka bashi haƙƙin da Allah ya ce a bashi. Ka so Allah, ka so ma'aikinsa, ka so sahabbansa, sannan ka yi biyayya ga littafin Alkur'ani mai tsarki da kuma wato hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin duniyar nan ba matabbata ba ce, kuma dukkan wanda ya ɗauke ta gidan zama, ya ɗauke ta matabbata, har ya sakakkance ya saki kafa yake cutar bayan Allah, yake ha'intar bayan Allah, yake zaluntar bayan Allah, to ya sani haƙiƙa ya zama babban wawa kuma wanda bai ma fahimci mai rayuwa take ciki ba. Wallahi al'azim, wannan duniya da kuke ganin ta ba madogara ba ce kuma ba mazauna ba ce. Mun zo ne domin cin rani na ɗan ƙanƙanin lokaci, sannan mu tafi a mabambantan lokaci. Kamar yadda muka zo wato a mabambantan lokaci, wannan ya zo jiya, wannan ya zo yau, wannan ya zo yanzu, wani zai zo anjima. To mu sani haka za mu tafi sannu a hankali har mu koma ga mahaliccinmu. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu cika da imani, ka kuma ji kan wa'annan bayi naka. Amin summa amin. Subhanallah, masu garkuwa da mutane sun sace ta bayan ta kammala zana jarabawa. Wannan yarinya mai suna Zara Umar, 'yan bindiga sun yi garkuwa da ita a ranar 29 ga watan 7 shekara ta 2022 bayan ta kammala jarabawar share fage ta ungozoma, wato Midwifery Introduction Exam. Ta nufi gida daga Sokoto zuwa Shinkafi, jihar Zamfara, inda akan hanya aka yi garkuwa da ita. Ana barar addu'a domin kuɓuta cikin sauri. Wannan abin a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne, ba don komi ba, duba da yarinya ƙarama wato wadda take da ƙuruciya, wanda idan kuka duba shekarunta baya wuce 17 zuwa 18, amma rashin imani na wasu daga waɗannan masu sace mutanen, a ce sun sace yarinyar da ta je gabatar da jarabawa a hanyarta ta dawowa, yarinyar da bata yi musu laifin komi ba, bata kuma ɗauke musu komai ko ta tankwaɓa musu da komi ba. Lallai kam wannan rashin imani da yawa yake. Wannan kuma shi yake haska al'umma cewa haƙiƙa duniyar nan ta zo ƙarshe, domin ta fara tattara tabarmanta na yadda kowa zai koma ga mahaliccinsa. To in ba haka ba, duk irin wayannan masifu da suke faruwa alamu ne na ƙarshen duniya, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tuni ya riga ya gaya mana irin masifu da kuma al'amura da za mu fuskanta a ƙarshen ƙarni na rayuwar duniya, wanda wannan yana daga ciki. Ba don komi ba, za ka ga wato an zo an kashe mutum ko an sace mutum bai yi laifin komi ba. Shi kansa wanda ya yi satar Idan da za ka tambaye shi me wane ya ma ka aikata mai kaza, shi kansa bai san me masa ba. Kazalika wanda aka aikata abin da za ka tambaye shi me kai aka ma haka, shi ma kuma bai sani ba. To kuma faɗin Manzo sallallahu alaihi wasallam ne cikin hadisi cewa ƙarshen duniya za ta zo, za a kashe mutum haka kurum, yayin da shi wanda ya kashe mutumin bai san laifin da ya mai ya kashe shi ba. Shi ma wanda za a kashe ko kuma aka kashe, da za a tashe shi a ce laifin me kai aka kashe ka, shi ma bai san mai ya aikata ba. To wannan idan kuka ga wannan haƙiƙa wato lamari ne na ƙarshen duniya. To wannan fa a cikin yanayin da muke ciki kenan, domin yadda za ka ga kidnapper sun tafi ayari guda, sun shiga cikin ƙauyuka, sun kashe na kashewa, sun bige na bigewa, sun ƙona na ƙonawa, sun kwashe dukiyoyin al'umma, sun yi habzi da su ba tare da sun tankwaɓe musu komai ba. Lallai kam sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da fatan kuma Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu gama da duniya lafiya.